Daga sashin shirye-shirye na gidan rediyon Sawaba FM fitilar rayuwa muke gabatar da shirin Aiki da Cikawa. Shiri ne da fadar gwamnatin jihar Jigawa ta ɗauki nauyin kawo muku shi, wadda ke da manufar sanar da al'umma irin aikace-aikacen da gwamnatin mai girma Alhaji Muhammadu Badaru Abubakar Mai Talamis take aiwatarwa ga al'ummar jihar ta Jigawa. Ga mabuɗin kunnuwan shirin namu na yau.
Ayyukan da Badar ya mana, sai dai mu ce Allah ya ji kan iyayensa, Allah kuma ya ɗaukaka gwamnatin jihar Jigawa. Don kuma tun da ake mulki a ƙasar nan ba a taɓa yin mulkin da mu 'yan kudu da dutse muka amfani mulkin irin wannan mulki na Badaru ba. Sai dai Allah saka masa da alheri, Allah kuma ya taya hirkon gwamnatin nan.
Gaskiya mun sha wahala dangane da rashin asibiti, domin iyalanmu in za su haihu mukan sa san amalanke a kankan ba hanya, wata mata ta haihu a hanya. Zai abu sakamakon wannan gina wani asibiti a wanda shi mai girma Badaru Abubakar, gwamnan jihar Jigawa, ya dube mu tare da taimakawar Alhaji Ibrahim Kemba Madobi, ya taimaka mana aka gina mana wannan asibiti.
Waɗannan da ma saura na tafe a cikin shirin na Aiki da Cikawa a wannan rana. Jama'a masu sauraro, Zalkifl Abdallah da Gune ke muku barka da wannan lokaci. Sannunmu da sake saduwa ta cikin wannan shirin. Bari mu faro shirin namu daga ma'aikatar ayyuka ta jihar Jigawa. A shirin da ya gabata kun ji mu da daraktan ayyuka da gidaje na wannan ma'aikata, inda muke zantawa da shi kan ayyukan hanyoyi da wannan gwamnati ta kammala su tun daga hawanta kujerar mulki a shekara ta 2015. Waɗannan hanyoyi dai sun ƙunshi waɗanda ta gada da ma waɗanda ta bayar da su sabbi. Ga dai ci gaban tattaunawar tamu. To daga ƙarshe, waɗannan ayyuka nasarori ne aka cimma, kuma ku ne masu kula da waɗannan ayyukan. Kamar akwai wasu ƙalubale da kuke ɗan fuskanta haka?
Eh, a rayuwa ai ba za ka taɓa cewa babu ƙalubale ba, amma mu ƙalubale da muke fuskanta a aikin hanya shine mu tabbatar cewar wato aikin hanyar nan kowa an ba wa ɗan kwangilan da ya cancanta a bashi. Ka fahimce ni? Saboda haka wato akwai mutane da dama suke raina jihar Jigawa, ya ga kamar jiha ce a ƙauye, sai da dama kaga mutum ya shigo court, ya shigo abin, ya zo Jigawa neman aiki. To bai san cewar mu Jigawa wato akwai waɗansu hanyoyi, mataki na due process, wanda idan baka yi passing wa'annan process ɗin ba, ina tabbatar maka wallahi ba za ka samu aiki a jihar Jigawa ba. Saboda haka akwai ainihin due process procedure da ake bi kafin ma a tantance ka, har ma a yarda a buga sunanka a jarida a ce cewar ka cancanta ka zo ma ka sai takardar ainihin aikin hanya a jihar Jigawa. Kuma kafin a baka aiki, duk wasu mataki da za a yi bincike a ga cewar ka tabbatar ka cancanta a baka shi ake bi. Kuma aka yi sa'a muna da ainihin due process wanda duk ayyukan da muke yi mu ma'aikatar ayyuka sai mun haɗa kanmu da 'yan due process. Da kuma ina tabbatar maka duk wani aiki in dai za a ba da shi a jihar Jigawa, duk aikin da ya wuce miliyan 100, dama dole sai ka involve ɗin consultants. Su consultant ɗin nan ƙwararru ne wanda da su ake haɗa kai suke zaunawa a duba aiki a ga cewar aikin na an yi shi a kuɗin yadda aka tsara shi kuma yadda aka ba da shi. Kuma in Allah ya yarda, in dai aka haɗu aka yi wannan team ɗin, za ga cewa ana cin nasara a jihar Jigawa. Kamar da a kullum nake faɗa shine, idan aka ba da aiki, wato mutum huɗu su ne suke haɗu gaba ɗaya su duba ayyuka. A jikin mutum hudun nan kuwa da wahala ka rasa mutumin Allah. Misali, kaga akwai ainihin consultant kamar da na gaya maka, akwai ainihin su ɗan due process wanda dama gwamnati ne ta kafa su domin su ringa duba aiki, akwai kai ainihin ma'aikacin ma'aikatar ayyuka ɗin da kuma ainihin kai ɗan kwangila. So daga duk lokacin ɗan kwangila yake yin aiki, idan misali aka bashi aikin miliyan 100, idan aka bashi misali so mataɓi na 20% ko 30%, misali idan ya zo yana neman kuɗi, in ya kawo certificate ɗinsa, sai mu tura wa consultant. Consultant sai ya kira da ɗan due process da shi ɗan kwangila da ma'aikacin ministry, sai a je a zauna a site a ce to ga ka ce ka yi aikin miliyan 20, a je a tantance a ga cewa idan haka aikin miliyan 20 ɗin ka kai shi ne, kowa ya sa hannu a turo mana, mu kuma muna na aiki, sai a biya ka. So da idan kuma a'a, aikin nan da kai bai kai na miliyan 20 ba, kana tsammanin da kawai kai zaka je ka kawo certificate ne cewar ai kai aiki, to idan suka je su sai ga aikin nan kai miliyan 20, ga an bugo shi bai fi miliyan 5 zaka samu ba. To a.
Nan kaga kowa zai shiga taitayinsa, dan a rayuwa babu wanda zai so kullum a zo a ce ka ce ka yi aiki miliyan 20 an da shi miliyan 5. To shine yasa kaga kowa ya shiga taitayinsa, kaga ake yin aiki a jihar Jigawa. Muna ɗaya da cikin alfaharin da a kullum nake faɗa cewar a wani magazin da na gani kwanaki, Jigawa tana ɗaya, gwamna ma ya faɗa kwanaki, Jigawa tana ɗaya daga cikin jihar da ita ce ta zama lamba 1 a ainihin aikin hanya ingantacce a Najeriya. Ina da magazin nan, kaga wannan mu abin alfahari ne a gurin mu, shi a gaban alfahari ne a garin mu gida gwamna, kuma mu ma'aikatan ayyuka da gidaje kaga abin alfahari ne a gurin mu. A zo a ce wai kai da kake matsayin darakta, ko kai da kake matsayin famanan sakatare, ko kai da kake matsayin kwamishina, a zo a ce ma'aikatarka ita ce ta zama na ɗaya a kan ingantacciyar hanya a Najeriya, ai abin alfahari ne. Saboda haka dukkan mu muna alfahari da ainihin jihar Jigawa da cewar wallahi mu dai muna ɗaya daga cikin wanda aka yi rankin ɗinmu cewar mu ne na ɗaya. Kuma muna fata dai Ubangiji Allah ya sa dai a wannan karni da aka ɗauko na ayyukan hanya, Allah sa gwamnatin nan ta yanzu da kuma wanda za ta zo a gaba ta ci gaba da yin aikin hanya a jama'a.
Da ƙarshe, su jama'ar da aka yi musu hanya, wani kira kake da shi a gare su wajen kula da hanyar? Domin wani lokacin zaka samu al'umma suna taka muhimmiyar rawa wajen lalacewar ita kanta hanyar.
Kwarai da gaske. Wato wallahi ina gaya ma, kamar ka san ma yanzu jiyan nan, wallahi jiya nan na ɗau mota ta da yamma, na tashi daga ofis zan tafi ainihin Madobi. Wallahi ina gaya ma, kawai sai na ga wasu yara da amalanke da diga a bakin titi suna saran ƙasa. Sai na tsaye da su na ce, kai, yaya kuke saran wannan? Wai ai ƙasa ne zake. Na ce, to wannan kusan yanzu to wannan saran ƙasar da kuke yi ba ainihin hanyar kuke bata ba? Yanzu idan aka yi ruwa, wannan inda kuka yi rami, kaga hanya za ta zo ta zaizaye, kuma hanyar ta ku za ta karye. So wato irin ƙalubale da muke fuskanta shine ka zo ka yi aikin hanya, amma wai mutum tsakani da Allah wai kawai saboda bulo da zai je na ƙasa ya ga an kawo burji an yi aiki an gama. To ba ma wai wanda ya zama can west ba, a'a, jikin ainihin embankment zai zo ya sara. To idan ka sari wannan kaga bata aiki daga nan. Duk lokacin da aka yi ruwa kuma idan ruwa ya zo ya kwakwale wannan, kaga zai zo kuma ya zo ya karya maka hanya. So jama'a dai muna kullun cewar da Allah su rinka la'akari da ainihin aikin nan fa su ake ba. Ka gani, domin waye ne talaka ko kuma waye ne gwamnati? Ai talaka kai ne. Saboda haka jama'a su rinka la'akari da cewar ayyukan nan da ake yi nasu ne. Mutane gaskiya kowa ya kamata kai wa kanka tunanin cewar abin da ya kamata a ce ka sani. Duk dan adam yana da hankali, ya kamata akwai abin da kasancewar wannan ya kamata, akwai abin da kuma kasancewar bai kamata ba. So a gaskiya jama'a su rinka la'akari da cewa duk ayyukan nan da ake nasu ne, su ne fa gwamnatin, kuma abin nan su zai wa amfani. Idan ka zo yanzu misali, ni na zo na sa abu, ka zo ka saka ka sara, ni na riga na yi a shari'a, na riga na fita har ga Allah. Kai kuma idan ka zo kai ma kana da hukunci da ya kamata Allah ya kama ka idan ka yi abin da ba daidai ba. Ina faɗar kullun shi ma wannan, wallahi duk yawanci jihar Jigawa jama'a inda muke aiki suna ba da haɗin kai ga 'yan kwangila da mu ma'aikatan gwamnati. Duk wanda yake da wani korafi idan suka zo za mu ci to ai kun ga misali yanzu muka zo a cikin al'umma haka, kaga ai ba za mu iya fahimce ku ba. Amma duk wanda yake da wani korafi, kana da ɗan majalisa ko kana da hakimi ko kana da sarki, ka je ka gaya musu, su kuma su zo su ainihin ma'aikata. Aikin nan ainihi kafin a yi sai an je an haɗa ainihin kai da stakeholders, ainihin mutanen garin ko kuma mutanen al'ummar da 'yan siyasa da hakimai da dagatai, cewa hanyar nan ina kuke so ta bi, su jama'a su ce ga yadda suke so ta bi. So da haka wasu ɗan aiki kawai dan sun ga aiki ya ɗan bauɗe bai shiga cikin garin su ba, sai su tada hankali. So kaga irin wannan ya kamata jama'a su riƙa haƙuri. No duk abin da aka yi maka in kana ga cewar bai ma daɗi ba, ka yi haƙuri, insha Allah Allah ta inda zai saka maka. Wataƙila kai kana da buƙata aje a maka hanya ta wani guri, ya ga ba a ma hanyar ba, amma sai aje kuma a maka asibiti kaga a wannan garin. To kaga duka akwai abubuwa da jama'a da Allah ya kamata su rinka la'akari, suna duba cewa duk wani aikin gwamnati aikin su ne. Kuma su ma ina tabbatarwa in Allah ya raya su, Allah ya yi musu albarka, wata su za su zo su ma su zama a wannan position din da muke, ko kuma su zama su ne ma gwamnoni. Sai su ga cewa da mutumin da yake ta zazzara ido yana ta kumfan baki, wata sai ga kuma ya zo shine ma shugaban da shi kuma dole a masa biyayya. To kaga abin da kai wa wani ba shi za a maka. In ka zo kayi rahin mutunci ko cin wani walakanci a wani shugaba, to in Allah kai ma kai ka wannan guri, kai ma wata kana ji kana gani za a zo a rama. Assalamu alaikum.
Daraktan ayyuka da gidaje na ma'aikatar ayyuka ta jihar Jigawa, Injiniya Gambo Malam kenan. Kazalika dai a shirin da ya gabata, wakilinmu Abdullahi Yawale Kofar Arewa ya jiyo mana ta bakin wasu jama'ar garin Aguyaka kan falleliyar hanyar da wannan gwamnati ta shimfiɗa musu zuwa garin Gudicin. Ba iyaka Aguyaka wakilin namu ya tsaya ba, ya yi tattaki har garin na Gudicin don jin ko me za su ce da wannan abin tagomashi da mai girma gwamna Badaru ya yi musu.
Ni ne Idris Ahmed Gudicin. Dangane da wannan titi da Allah ya sa aka yi mana, mun samu foundation mai kyau.
Na inganta harkar rayuwarmu, mun fita daga cikin mutanen ƙauye, mun bar karkara, mun zama mutanen birni.
To kafin a samu da wannan titi, wani irin hali kuke shiga, musamman tun da na ga ku manoma ne, ya kuke da abincin da kuke noma za ku kai kasuwa?
Gaskiya kafin Allah ya sa mu samu wannan titi muna samun matsala game da zuwa da kayanmu cikin gari, kuma haka da fitowa da shiya muna samun matsala. Barin ma a ce in an yi ruwa wani lokacin baburan mu duk sai dai mu ba su a cikin garin Hadejia. To amma da Allah ya sa aka samu wannan titi muka ga ci gaba, garanti ya zo mana, ko an yi ruwa an ɗauke don mun ga hadiri ba ma wani fargaba. Da ikon bi izinin lahi sai a yi ruwa a ɗauke mu taho, saboda mu mun zama mutanen birni direct. Da ikon Allah mun san hanyar mu ba wata matsala, ba batun santsi bare wani batun kara zai kare ka ko hatsi, babu wannan.
To wani kuma godiya za ka yi ga ita gwamnatin jihar da ta samar da wannan titi?
Gaskiya gwamnatin jiha da wannan titi da Allah ya sa aka samu, mu muna ƙara godiya a kanta, muna kuma jin daɗin abin da ta mana. Ubangiji Allah ya bata ikon riƙon wannan gwamnati da ta samu, riƙon ci gaban gari da ta samu take yi. Ubangiji Allah ya ƙara buɗa mana.
Farko dai sunana Babale Gudicin.
To Malam Babale, misali ya kuka ji dangane da wannan samar da aikin titi da aka yi a wannan yanki naku?
Eh, gaskiya muna farin ciki da yi wa Allah kuma godiya da ya kawo mu aka samu wannan titin. Kuma har ga Allah dukkanin wani ɓacin rai da ake ta fama da shi game da tafiye-tafiye a baya yanzu an samu sauƙinsa.
Yahaya Ibrahim Gudicin.
To Malam Yahaya, ya kuka ji dangane da samar da wannan titi da aka yi a wannan yanki?
Gaskiya titi mun ji daɗinsa. Don domin da muna cikin tsaka mai muna shan wahala. Don ni ɗan okada ne. In aka yi ruwa ina shan wahala kafin na zo gida. Kuma in na ga hadiri ina ƙoƙarin in zo da gudu in taho gida kafin ruwa tare ni a cikin gari. Saboda hanyar ma akwai wahala. Amma yanzu Allah ya taimake mu a mana titi, duk lokacin da muka yi muka ga hadiri ma ba za mu kwantar da hankalinmu kamar muna cikin gari.
To misali yanzu yaya wani irin godiya za ka yi wa gwamnatin jihar Jigawa ƙarƙashin gwamna Badaru da ta samar da wannan aiki?
Eh, gaskiya idan mu musu godiya, Allah ya sa ka musu da alkhairi. Wannan abu da suka mana sun fito da mu domin zuwa gaba ma za mu yi ƙoƙari mu uwa mu ɗaki mu ga mun zaɓe sun ƙara gaba.
Sunana Isa Shu'aibu wanda aka fi sani da minista.
To minista, ya kaji da samar da wannan titi da aka yi?
A mu gaskiya wannan titi mu alhamdulillah ba abu da za mu ce sai dai mu kare wa Allah godiya, sakamakon an fito da mu daga cikin sauran karkara da ake faɗa ƙauyuka. Yanzu mu gaskiya tsakaninmu da Allah sai godiya. Kuma za mu ƙara miƙa godiyar mu ga Ibrahim Hassan Hadejia, barista, sanata mai ci a yanzu. Saboda duk wani ci gaba da muke samu a garin nan mu gaskiya ta hannunsa muke bi ake samu. Sai dai mu kare masa godiya da sannan da yake bi ma ta hannun ya fita har Allah ya sa wannan titi namu ya samu.
Sunana Shu'aibu Aliyu da ke garin Gudincin. Kuma wannan titi masha Allah alhamdulillah mun yi godiya, mun kuma yi farin ciki da samun wannan titi. Muna ƙara mai girma gwamna da sanata Ibrahim Hassan Shatima, muna ƙara musu godiya da fatan alkhairi akan wannan al'amari.
Yanki na garin Barma da hakika hanya tana ba mu wahala, kuma yanzu ga nan mun riga an samu mu da yanzu sai dai godiya kawai ga gwamnatin wannan, kuma muna fatan a zuba mana laina, kuma asibiti ba mu da asibiti, ginannen asibiti. Muna roƙo Allah ya kawo mana hanyar da za a gina mana asibiti. To mu kan wannan gwamnati mu da ita kan sai dai godiya, muna yaban wannan gwamnati tamu. Allah kara mana kuma sake inganci a kanta.
To madalla.
Gwamna mun gode maka zahiri da abin da kake sai godiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Baba ka shuka mana ayyuka ga sunan lardin mu gaba ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun gamsu cikin jiha ko ina aikin ka ka antaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Da ruwa ake iya rayuwa baba ga gugun mu guda ɗaya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Baba ya lashe a cikin ƙasa ko ina murna da kalan kuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Baba tarihin ka da kyan gani mai gidan Aisha ta yar uwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Ko ina mun gamsu Buhari satin da dai bai san mu da damuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Adali ne ba mu da tantama ko ina sunansa da gaskiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yarda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Gashi mun yau zaɓe.
Mai talamisi ya zama garkuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Haka ne mun samu abin nufi, baba ka 'yanta mu a rayuwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Gwamna mun gode maka, mun daɗa ayyuka sun gagari kirguwa.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Na ji na yarje da farin gani, mai gida na zane tutiya.
Gaskiya ta tabbata gaskiya.
Al'umma sun yadda da tsintsiya.
Gwamnatin Sardauna Badaru, al'umma sun gamsu gaba ɗaya.
Barkanmu da dawowa ta cikin shirin. Kada dai a manta ana sauraron shirin Aiki da Cikawa ne daga nan Sawaba Fitilar Rayuwa kan mita 104.9 zangon FM. To yanzu kuma shirin zai ɗora inda wannan shirin ya yi tattaki zuwa garin Madobin Dutse domin ziyarar gani da ido a wannan gari, sakamakon su ma sun amfana da ayyuka uku daga gwamnatin wannan jiha ta Jigawa. Da isar mu wannan gari na Madobi ba mu tsaya ko ina ba sai fadar dagacin garin. Wakilin dagacin garin Malam Ahmadu Abdullahi ne ya karɓe mu kuma ya zanta da mu kamar haka.
Ayyukan da Badar ya mana sai dai mu ce Allah ya ji kan iyayensa, Allah kuma ya ɗaukaka gwamnatin jihar Jigawa, don kuma mu tun da ake mulki a ƙasar nan ba a taɓa yin mulkin da mu 'yan kudu da dutse muka amfani mulkin irin wannan mulki na Badaru ba. Sai dai Allah saka masa da alheri, Allah kuma ya taya hirkon gwamnatin nan, kuma shi ma Allah raba shi da shugabanninsa lafiya.
Ka yi bayanin cewa ba ma aiki ɗaya ba ne.
Eh, ba aiki ɗaya.
Waɗannan irin ayyuka ne?
Ayyuka da dama. Na farko dai bari in fara zayyana ma. Da a Madobi in kayo tafiya ko daga Saudiya kake, aka zo aka sauke ka a iya ɗin Kano, ka hawo mota ka zo Dutse, sai ka tare da dan da za ka zo Madobi ɗin nan. Madobi ɗin nan ko ba ne ya tafi tsakanin mu da Dutse, kwata kilomita 4 ne zuwa 4.5. Amma matsalar da muka fuskanta ba iyaka. To amma da yake mu Allah ya yi mu a gurin nan dai da daɗi ba daɗi, to daɗin ne ma mu da Allah zanen ma guri. A keke mun ba hanyar nan mun sha wahala, a kafa mun ba hanyar nan mun sha wahala, har Allah ya kai mu ga babura muke shan wahala, har Allah ya kai mu ma rufa mana sai muke amfani da motoci muke shan wahala akan motan akan hanyar nan. Lokacin da ka fita baka ta da abun hawan ka ba, in ka samu mai abun hawa kace zo ka kai ni Madobi, wallahi sai ya sake ma wani kallo ma sai ya game da ke kamar wani iri, ka san yaran zamani. Eh, to amma Allah da ikonsa yanzu daga dutsen ma sai ka zo Madobin ma baka san ka zo ba, ko kuma ka zo ka ce a ina ne ma Madobin, kai bako ne. Amma mu da yan gari da ko bishiya ce ma iya bishiya, ai mun zo kusa da mun zo da wannan. Dan haka nan Badari ya yi mana asibiti tafkeke wanda yanzu muke shan magani, yawancin maganin ma kyauta ne, wasu kuma da ɗan kuɗi ɗan ƙalilan, da kuma malaman asibiti da ma'aikata. Yanzu ba Lahadi ma ba Asabar, asibiti ai kullum aiki ne. Kai ƙarfe 10 ka zo dare ka zo da ci asibitin Madobi za a baka magani. Ɗazun nan ma wata mata ce ta haihu a asibitin Madobi. Don haka mu da abin za mu ce mulkin Badaru, to in ana ta yi ma ya yi ta yi ma har mahadi ma ya bayyana mulkin nan da Badaru, mu alhamdulillah mu yan kudu da dutse mun yi wa Allah godiya. Don haka Badar ya ɗauka mana hanya tun daga cikin garin Dutse ta zo ta Kawaye, ta zo Madobi, ta zo ta yi miƙe ta yi gabar, ta tafi sabon garin Madobi, ta wuce Jawa, ta je Ɓagga Hanza, ta je Katanga, da Katanga ta wuce ta tafi Wadabe, ta hari Ƙawari, daga Ƙawari ta wuce zuwa Masaya, gidan Ɗinya, Tsangaya, gidan Bayi. Da ta wuce gidan Bayi ta je ta Tsangaya, ta tafi a daidai, ta tafi Maharba, ta tafi Dangoli. Sai aka ɗora ta kan wata tsohuwar hanya da gwamnatin baya ta yi ta ta Sule Lamido. Amma wannan hanyar nan da ana cewa hanyar nan kaza ce, dan koyo ne ma ke mana, muka ce ai dan koyo da kowa ma zai iya aiki da koyo iya makoyi kuma gwani ne. Wata rana sai ya dawo da baya daga Madobi, sai aka yi mana jakshin a Madobi, sai ya dora, sai aka tafi Hamma Yayi, daga Hamma Yayi ta tafi Baranda, daga Baranda ta wuce zuwa Waza. Da inda muke ta fargabar wani kogi da yake cinye mana jama'a, daga kan makiyaya zuwa kan matafiya zuwa yan kiwo, kogin da yake ta cinye mana, Allah da ikon sai ga yanzu an zo an tafka gada a gurin, sai ka ce a gadar Kazaure ma ke ake ba wacce ake labari ta kowa ina a rediyo. Dan haka daga nan ta wuce sai ta haruwa za, daga Waza ta tafi wani ƙauyen Fulani a ce mata cikin Mungari, sai Gambara. Da ta je Gambara ta samu wannan hanya aka ɗora a nan. Dan haka alhamdulillahi mulkin Badar a lungun nan Mu dai sai godiya, sai kuma Allah saka da rai da kuma wanda suka yi jagorancin ma aka zaɓi wannan bawan Allah, Allah ji kan iyayensu da tare da namu.
Ka zayyana waɗannan ayyuka da aka yi muku da kuma irin wahalhalun da kuka fuskanta a baya. Yanzu da samun hanyar nan, yaya al'ummar ka suke ji?
Al'umma ta ba ganin yanzu duk mutum da ka gan shi jinin jikinsa ma dawo jikinsa. Duk mutumin da ka gani a cikin hayyacinsa yake, da ku hankalinsa ya tashi, in zai fita ga ta da hankali, in zai shigo ga rashin kwanciyar hankali. Don haka yanzu mutumin da yake lungun nan namu, ba ma Madobi wanda yake da ari kudu da dutse, hankalinsa a kwance yake, kuma jikinsa, jinin jikinsa ya da jikinsa saboda kwanciyar hankali.
Wannan hanya ta taimaka maka wajen harkokin kasuwanci?
Alhamdulillah, wannan hanya ta taimaka mana 100 bisa 102.
Amma da biyu akai.
Har ma da biyu, dan ka ce da ɗaya to ɗan ɗore ba ta yawa ba. Ta taimaka mana 100 bisa 102, saboda hanyar nan tamu tana da inganci, kuma lungunan namu lungu ne mai ni'ima. Tun farko, tun jama'a suna cewa lokacin Bature ba a fi nan kudu da dutse ɗin nan gyaɗa ba, lungun na wafi mu gyaɗa ba. Ake ta ɗaukar gyaɗa, ake ta shan wahala, ake ta ɗaukar gyaɗa, ake ta shan wahala. Yanzu da za ka tsaya ƙofar garin Madobi ka zuba idan ka, ba za ka yi minti 2 zuwa 3 ba ga babur ya wulga ko mota ba. Don haka mu hanyar nan tamu ta sada zumunci local government, local government da yawa, dan ba iyaka. Dan mutumin local government da yake Bauchi ma za shi Dutse baya bi ta kwana Fuguma, yana zuwa Birnin Kudu sai ya yanke dandanan 'yan kilomita kaɗan sai ya gan shi a dutse, hana ce ina ne ma dutsen in ba shi da 'yan garanci. Don haka muna ya Allah godiya kan hanyar nan.
Lokacin da baku da asibitin nan, a ina kuke zuwa shan magani?
Inda muke zuwa shan magani a Takur, ƙaramin asibiti ya ka tafi. Dan ni daga nan da zuwa daga nan Madobi nan na sha tafiya asibitin na Takur in sha magani in dawo garin nan. Allah da ikon sa aka zo aka buɗe wannan na Dutse ɗin nan, wanda shine ake kira General yanzu ko babban asibiti. A nan yanzu muke shan magani kafin mu samu asibitin Madobi. To Allah da ikonsa aka zo aka mana asibitin ƙarami sai haka tafi ɗin nan. Allah da ikonsa a mulkin na Badaru sai ya ce ai wannan ma shi a yadda ya shigo lungun nan fa, ya shigo fa lungun nan, kuma ya sha azaba, kuma ya ga abin da idansa bai nuna masa ba. Nan an nuna masa ƙauna bisa 100 bisa 102, kamar yadda nake faɗa ma. To shi kai bai alƙawari ma ce kai mutanen lungun nan, in Allah ya yarda za ku ga aikin da ba kwa tsammanin sa. Sai ku gashi mun gashi ma da idan mu.
Yanzu dai da ku da iyalanku, musamman mata masu juna biyu, ba su da matsala?
Ba matsala, alhamdulillah. Yanzu nan ko da rarrafe mace za ta ƙara satu ne ma zan ce to yanzu fa ruwa mu a garin nan namu sai wanda ka zaɓa ma. Dama muna da ruwa, Allah ne in ke mu da ruwa wanda zamu tona a rijiya, dan rijiyoyin mu alhamdulillah ba sa kafewa, makotan mu ma na suke zuwa ke ruwa. To amma yanzu mun bar su, sai dai ka je ka mataki sai ka ruwa ya shika ma abin ibar ruwanka.
Wato ma
Ba ma ka buga ka La ilaha illa wannan, kuma ka wahalar da kanka.
ƙarfin za ka buga.
Gashi mai haske aiki da hasken ranar nan, ga i sola, gashi nan yanzu yara ga nan suna ta iba faya faya nan ne, kowa iba ya san da zai
Eh. Za ku gaji kuna ta wanka.
A wanka so shida nake wanka zuwa lokacin koya ne dan gume ci sai in tsiyayin ci a abin nan.
Tunda ba wahalar.
Dan ma ba mai ƙarfi ba ne, na daure shaya a gidana da zan je in kwanta in a jikin da ke.
Wani kira kake da shi ga al'ummar wannan yanki naka don su ci gaba da bada haɗin kai wa ita wannan gwamnati?
To ina kira ga mutanen kudu da Dutse ɗin nan, dan Allah dan Annabi, yadda Allah ya taimake mu ya rufa mana asiri ya haɗa mu da wannan bawan Allah mai ƙaunar ɓangaren nan namu. Ko mai zabuwa ya ce ga mai zabuwa na a gaban ku, ku zaɓe ta, to in Allah ya yarda mutumin lungun nan ba zai kauce ba, don kuwa ya ga zahiri ba baɗini ba. Don haka muna goyon bayan gwamnatin tasa 100 bisa 100.
Mai sauraro, yau ma a nan za mu dasa aya, sai ku tara shiri na gaba. A madadin kafatanin abokan aiki, musamman Abdullahi Yawale Ƙofar Arewa da ya tallafa, mai kula da shirin Abubakar Suleiman Dauda, Zalkifil Abdallah dan mutan da ke cewa wassalamu alaikum.